الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 1 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Rum. Wannan shi zai zama majalisi na huɗu a cikin wannan sura. Da izinin Allah muna cikin aya ta 21, faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am, wa'annan jerin gwanan ayoyi ne da Allah subhanahu wataala ya jero su a cikin wannan sura, a inda yake bayyana mana wasu daga cikin ayoyinsa wanda suke nuna samuwarsa da girman ƙuduransa Da kuma girman matsayinsa da kuma hikimominsa. Ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, an khalaqakum min turabin, Allah ya halice ku daga ƙasa. Annabi Adam Allah ya halice shi daga turbaya. Thumma idza antum basharun tantashirun, sannan ku ‘ya'yansa aka samar da ku daga digon mani bayan tatawuri da kuka samu a cikin mahaifa, sai ga ku idza antum basharun, sai ga ku a matsayin ‘yan adam, tantashirun, kuna warwatsuwa a ban ƙasa. Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyinsa, yana daga cikin alamomi da suke nuni zuwa ga girmansa da kamalar ƙuduransa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku ko kuma ya halitta domin ku kuma min anfusikum, daga kawunanku. Nan malam mai tafsiri ya fassara da daga jinsinku. Min anfusikum azwajan, aka halitta muku matanku na aure daga jinsinku na 'yan adam. Litaskunu ilaiha, hikimar hakan domin ku samu natsuwa zuwa gare su. A matsayinsu na jinsinku, a matsayinsu na 'yan adam, za ku samu natsuwa zuwa gare su. Wanda wannan yake nuna muhimmancin samun natsuwa a tattare da rayuwar ɗan adam, wanda man ɗauko bayanin a darasin da ya gabata lokaci ya ƙure, cewa buƙata mafi girma ta ɗan adam shine ya samu natsuwa. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi, to natsuwa yake nema. Hatta wani abu da kaga yana tsananin ƙauna, yana son shi ne saboda da shi yake samun natsuwa. Duk wani abu da kaga kuma yana ƙinsa, to yana ƙinsa ne saboda yana gusar masa da wannan buƙata tashi ta samun natsuwa. Ɗan adam yana buƙatar abin da zai ci don ya samu natsuwa. In yana jin yunwa baya samun natsuwa. Mutum yana jin yunwa zaka ga ba natsuwa. Shi yasa in kaga mutum yana saurin hushi, watakila yunwa yake ji. Yunwa tana hanawa mutum natsuwa. To haka idan mutum yana fama da goranci, sai kaga ba natsuwa tare da shi, saboda yana da wata buƙata da za ta sa masa natsuwa. Duk wani kai kawo da ɗan adam kaga yana yi, to wani abu ne yake so. To kuma wannan abin da yake so, in ka bi diddigi zaka ga saboda yana samun natsuwa tare da shi. Kaga mutum yana son mace, to saboda tana sama mashi natsuwa ne. Komai kyanta, in tana tayar masa da hankali, zai dawo ya daina santa. Kaga mutum yana son kuɗi saboda in yana da su yana samun natsuwa, don suna biya masa abubuwa na bukatun rayuwa. Mafi girman buƙatar ɗan adam shine natsuwa. Natsuwa kuma shine kwanciyar hankali. Duk wata ni'ima da ɗan adam zai samu, idan baya cikin kwanciyar hankali to ba zai more ta ba. Idan baya da cikin natsuwa ba zai more ta ba. To shi yasa yana daga cikin manufar da ta sa aka shar'anta aure shine dan samun natsuwa tsakanin ma'aurata. To idan ya zama auren babu natsuwa a ciki, sai zama babu wata fa'ida ta tare da shi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan ya sanya tsakaninku soyayya da kuma rahama, shine jinƙai, soyayya da kuma tausayi. Zaka ga kowanne tsakanin ma'aurata guda biyu suna son junansu, sannan kuma suna tausaya wa juna. Zaka ga mace tana tausaya wa mijinta in dai mace ce ta gari, in dai mace ce ta gari wadda aure ta zo yi, ba wata manufa ce ta kawo ta ba, to zaka ga tana jin tausayin mijinta, ba ta son dora masa nauyin da ya fi ƙarfinsa. Saboda wannan soyayya da take tsakaninsu ne zai sa ta baro iyayenta ta dawo. Wata ma 'yar wata ƙasar ce, ta baro ƙasarsu ta koma wata ƙasa da zama, ta biyo mijinta, ta baro danginta ta dawo cikin waɗanda ba ta da alaƙa da su ko ta kusa ko ta nesa ta jini. Kawai aure ne ya kawo ta. Ta baro iyayenta, ta baro danginta, ta biyo mijinta. Wata matan za ta sayar da abin da ta mallaka in ta ga mijinta yana cikin matsala don ta taimaka masa. An samu matan da sun sayar da kayan ɗakinsu, sun sayar da sarƙoƙinsu, sun sayar da kayan da suka gada daga iyayensu don su taimaka wa mazajensu, saboda wannan soyayya da tausayawa da yake tsakaninsu. In ta ga ya sha wahala, ta tausaya masa, ta riƙa tausaya masa. Shi ma mijin haka zaka ga yana tausaya mata, yana tsananin ƙaunarta, har ma danginsa su riƙa kishi da ita saboda sun ga irin yadda yake tausayinta, yana kulawa da ita, tare da cewa su ma ya ba su haƙƙinsu, amma sai su riƙa kishi da ita, suna ganin ya cika ba ta kulawa. Har kaga ana ce masa mijinta ce Ko kuma a ta mallake shi ne? Ba wani mallakewa, wannan mawadda da rahama ɗin da Allah ya ambata ce take tasiri. Yana son ta ne kuma yana tausaya mata, to shi yasa yake kyautata mata, kuma kyautatawa wacce shari'a ta yi umarni, wanda shari'a ce ta yi umarni cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su bisa kyautatawa kamar yadda shari'a ta tsara. To ita wannan soyayyar zaka samu Allah ne ke sa ta a cikin zuciyar ɗan adam. Wata aba ce da ɗan adam baya da iko da ita. Ita soyayya baka iya tirsasa wa kanka san abin da zuciyarka ba ta so, kuma baka iya hana wa kanka wato abin nan, baka iya sa kanka kin abin da zuciyarka take so. Mun gane wannan? Akwai lokacin da zuciyarka za ta ji tana son abu, tana son shi, ba za ka iya hana mata ta so shi ba, amma za ka tunatar da ita wani haɗarin da in ta ci gaba da son shi da zai same ta. To saboda tsoron wancan haɗarin sai ta daina son wannan. Za ka ga zuciya tana sha'awar zina, tana so, amma sai ka tunatar da ita azabar jahannama, shi zai haƙurtar da ita akan wannan soyayyar. An gane? Saboda ka tunatar da ita wata azaba da za ta samu in ta ci gaba da son wannan abu, to sai ka ga ta daina son shi. Ƙarfin imani sai ka yasa ya daina wannan, ya daina son wannan, ka daina son wannan abu. Sannan kuma akwai wacce za ka samu ba ka son ta, amma idan ta ci gaba da kyautata maka, to an ɗabi'antar da zuciya akan ta so mai kyautata mata. To yau da gobe in tana kyautata maka, yau da gobe sai ka ga zuciyarka a hankali a hankali ta fara santa. Amma a lokaci guda ka ce ka tirsasa kanka ka so abin da baka so, wannan zai yi wahala. Ko da abinci ne zuciyarka ba ta so, ka ce za ka tirsasa kanka cinsa, sai ka ga ka yi amai. Za ka soyayya wani abu ne wanda a zuciya yake, kuma kai baka da ikon sarrafa shi yadda ka ga dama. Shi yasa ake cewa mutum ya dage da addu'a, duk abin da zai so ya ce zo yana son shi ne don Allah. Duk abin da mutum zai so ya zama yana son shi don Allah, ya zama soyayyarsa ta zama ta don Allah ce, kuma yana yin ta ne wato lillahi wa fillah. Lillah ma'ana yana yin ta domin Allah, wa fillah kuma akan hanyar Allah. Lillah wa fillah dan ta kasance billah. An gane ko? Kowa ya ta addu'a soyayya ta zamanto lillahi fillah dan ta kasance billah. Ta kasance lillah ma'ana ya zama dan Allah, dan Allah yake son abin da yake so. Fillah kuma ta zama ta dace da shari'ar Allah. Kada zama soyayya ce wadda ake yin ta kawai akan wata manufa ta duniya. Dan ta kasance billah ma'ana ta samu taimakon Allah. Zama Allah shi yake taimakawa, ya zama soyayya ce wadda kake samun taimakon Allah a cikinta. Shine ma'anan billah. To haka abin da ya shafi tausayawa, wannan Allah ya sanya shi tsakanin ma'aurata. In dai akwai soyayya ta haƙiƙa, daga kowa yana tausayin wani. In ta gan shi bai da lafiya ta tausaya masa, in ya gabatar lafiya shi ma ya riƙa jin tausayinta. Kuka kawai in ya ga tana yi sai ya kasa fita. Zai fita da safe kawai sai ya ganta a zaune a salon tana ta kuka, hawaye kawai. Tambaye ta ya me ya faru, ta ce ba komai. Ta ce ba komai amma ba zai iya fita ba. Amma fa ta ce ba komai amma kuma tana ta hawaye. To wannan tausayin ba zai bari ya fita ba, sai kaga ya samu wuri ya zauna, sai ya ji mu ya faru kafin ya iya samun dama ya fita. In ba haka ba, in ya fita ba zai fita cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba. To wannan tausayawar ce, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, da kuma tausayi. Shi yasa malamai suka yi saɓani akan shin yana wajaba idan matar mutum ba ta da lafiya shi zai yi mata magani ko ba wajibi ba ne. Wasu kai suka yi hujja da wannan ayar suka ce wajibi ne in matarka ba ta da lafiya ka yi mata magani, domin yana daga cikin mai ra'afatan wa rahma, yana daga cikin waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, yana cikin rahma. Haka suka ce wajibi ne in mutum matar shi ba ta da lafiya ya kai ta asibiti ya mata magani. Wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne dan baya cikin nafaka, baya cikin nafaka, da haka ba wajibi ba ne in mace ba ta da lafiya kai ta gidan iyayenta su yi mata magani, in ta warke a maido ta, in ta warke a maido ta. Amma masu wannan ra'ayin kuma su suke cewa kuma ba dole ba ne ta yi aikin gida, ita ma mace aikace aikacen gida kuma ba dole ba ne.
Haka ba dole ta yi maka tuwo ba sai ta ga dama, ba dole ta wanke maka kaya ba, ba dole ta share ban ɗaki ba. In ta ce ba za ta yi ba, ba dole ba ne, sai ka nemo 'yar aiki ta yi. Amma in ba ta da lafiya, ka maida ta gidansu ita ma a yi mata magani. Amma waɗanda suke ganin dole ne in ba ta da lafiya ka yi mata magani, kuma su suke ganin kuma aikace-aikacen gida shi ma kuma dole ne a kanta. Kuma wannan kusan shi ne ƙauli mafi ƙarfi. In ba ta da lafiya dole ka yi mata magani, duk da suna cewa sai fa idan dukiyarka za ta ƙare. Idan dukiyarka za ta ƙare, to nan kana iya cewa to abin ya fi ƙarfinka. Sannan kuma ya zama a gidanka ta samu rashin lafiya. Mun gane, an kawo ta lafiya kalau daga gidan iyayenta, a gidanka ta samu wannan rashin lafiya, to shine ke zama dole ka yi mata magani in jinyar ba zai ƙarar da dukiyarka gaba ɗaya ba. Amma in jinyar zai ƙarar da dukiya, to dole ka nemo taimakon iyayenta da danginta, su masu kawo gudunmawa, kai ka yi abin da kake iyawa. Amma in ba haka ba, ya zama dole kai za ka ɗauki ɗawainiyarta, ita ma kuma dole ita za ta kula da aikace-aikacen gida, sai fa abin da ya fi ƙarfinta, ita ma kuma sai a samu wadda za ta taimaka mata. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la ayatin, akwai ayoyi, ba ma aya ɗaya ba, ayoyi, amma da qaumin yatafakkaru, ga mutane wanda suke yin tintintini da zukatansu, ay yatadabbaruna ayatillah, ga mutanen da suke yin tadabburin ayoyin Allah. Tadabburi shine ijalatul fikr, kai kawo da tunani, wanda yake kai ya kawo da tunaninsa a cikin ayoyin Allah, to shine yake samun ayoyi masu yawa a cikin wa'annan abubuwa da Allah yake ba mu labari. Malamin tafsiri ce fa'idatun, ga wata fa'ida. Dallat hazihi al-ayatu al-karima ala anna Hawwa'a khuliqat min Adam alaihi salam. Yace ayar ta yi nuni zuwa ga cewa Hawwa, matar Annabi Adam kenan, sunanta ya zo a hadisi, sunanta Hawwa, khuliqat min Adam, an halicce ta ne daga jikin Annabi Adam alaihi salam. Wa sabata fi sahihaini, kuma ya tabbata a Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce istausu bin nisa'i, wato ku kasance masu wato wasici game da matanku, ma'ana ana yi muku wasiya, ku karɓi wasiya game da matanku, ku zama masu kulawa da su, wato game da mata alal itlaq, bin nisa, game da sha'anin mata, sawa'un matarka ce kuma ba matarka bace, in dai mace ce to ana baka umarnin wato kyautata mata da kuma kulawa da ita saboda rauninta. Yace fa innal mar'ata khuliqat min dila'in, saboda ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari, shine dila, ƙashin haƙarƙari. Wannan ya sa lamba ƙasa, ya ce qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce fihi isharatu ila anna Hawwa khuliqat min dila'i Adam al-aysar. A ciki akwai ishara zuwa ga cewa Hawwa an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin, ƙashin awaza. Haƙarƙari kuka ce awaza, wasu sun fi sanin shi da awaza, ƙashin awaza al'aisar na hagu, da ɓangaren hagu. Sai ce wa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu, manzo Allah ya ce mafi karkacewar abu a jikin ƙashin awaza shine sama, can sama. Kowane ƙashin awaza daga can zuwa ƙarshen shi can ne yake lankwashewa haka, zaka gan shi a karkace, can ƙarshen shi daga sama can ya fi karkacewa. Ya ce to fa in zahabta tuqimahu kasartahu, idan kai yunkurin miƙar da wannan karkatar ta kashin haƙarƙari, me zai faru? Zaka karya shi ne. Wa in taraktahu, idan kuma ka bar shi yadda yake, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba a matsayin karkatacce. To ku sani mata haka aka halice su tare da wannan karkatar. Kuma hikimar halittar su da wannan karkatar wanda Allah ya manzo Allah ya ce fastausu bin nisa, da aka ku karɓi wasiya game da mata, ku zama masu kyautata musu. Hikimar da ta sa aka karkatar da su, saboda sai tare da karkatar nan ne zaka iya moranta. In ta miƙe ta zama kamar ka, ƙarfin ku ɗaya, hankalin ku ɗaya, wayan ku ɗaya, dubaran ku ɗaya, to kaga ba za ka more ta yadda ya kamata ba. Galibi wayo muke musu sai mu more su da wayo. Dandanan ta sauko, ita sari'atul infial, dandanan ta harzuka kuma dandanan ta sauko. Da ka dan yabe ta shikenan sai kaga ta sauka. Yabo kawai ya ishe ta, kana yabanta haba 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 ta waje na, ka dan yaba mata shikenan sai kaga ta zauna tana kai din ne dama kaza kaza, shikenan ta sauko. To kaga wannan dan karkatar Da shi muke samun dama muna moransu. Inda ƙarfin ku ɗaya, kaga in ka zaburo ta zaburo, ai ba za a kwashe lafiya ba, ba za a kwashe lafiya, saboda ka shi yasa ka fita ƙarfi ta zama ba ta da ƙarfi, kuma ka fita dubara, ka fita wayo, ka fita hankali da sauran abubuwa. Shine wannan tawayar da aka ce na qisatu aqlin wa din. To wannan tawayar ita ce ta taimaka maka kake moruwa da ita. In ba don wannan tawayar ba, za a yi ka more ta? Misali raƙumi wannan, in ba da Allah ya tauye shi ba, kai ka isa ka ja raƙumi? Ka isa ka haushi? Ka isa ka ja shi da akala ya bika? Sai da Allah ya hore maka shi. To su ma Allah subhanahu wataala ya halicce su da wannan sifar dan mu more su. Da haka wannan karkatar haka Allah ya halicce su da ita. To idan ka ce sai mace ta miƙe 100%, yadda kake son ta 100% haka za ta kasance, to karya ta za ka yi. Ma'anan karyawar kamar da zo a wani hadisi, wa kasaratuha shine talaquha, karya ta din kuma shine sakinta. In ka ce sai ka miƙar da ita 100%, to za ka karya ta ne, karya ta kuma shine saki. Shi yasa manzo Allah ya bar mana wasici game da mata, mu yi haƙuri da su a haka, su ma haƙurin suke yi da mu, da mu ma muna da namu matsalolin. To sai a ci gaba da haƙuri da juna, saboda ba za a iya wadatuwa da juna ba. Ma'ana ba za ka iya cewa kai ka haƙura ba sai ka yi aure ba, za ka iya ba. Ita ma ba za ta iya haƙura ta ce ta haƙura ba sai ta yi aure ba, saboda tana da buƙatar ka, kai ma kana da buƙatar ta. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, kowa yana da buƙatar wani. To tunda ko muna da buƙatar junanmu, to mu yi haƙuri da junanmu, to sai a zauna lafiya, kuma sai a samu natsuwar da ake da buƙata. Shi yasa hatta kishiya idan za a yi wa mace kaga ta da hankalinta, to zaka samu galibi ba wannan mawaddar da rahamar bace ta kawo ta, wani abin duniya ta hango shi ta biyo. To shine in kace zaka kawo wata, sai ta ga kenan za su yi tarayya wajen wannan abin duniyar, sai kaga ta da hankalinta fiye da kima. Duk mace ba ta son kishiya, saboda san da take maka ba ta son ta yi tarayya da kai tare da wata. Amma za ka ga kishin in na soyayya ne, sai za ka gan shi bai wuce ɗan damuwa na wani ɗan lokaci da sauransu. Za ka ga kuma ta sallama, saboda ta san abin da kake so ne. To ita ma sai ta so abin da kake so, sai ka ga ta ce Allah ya kawo ta, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon yi mana adalci. Duk da ba za ta ji daɗi ba, amma sai ka ga ta kwantar da hankalinta. Amma wanda za ka ga ta tada hankalin nan tana ta bala'i, ta sai ta ƙona gida, ko ta ce sai ta yanka ka da kai da ita, ko ta yi ta yawo wajen bokaye. To galibi wannan ba mawadda da rahama ba ce ta kawo ta, ba mawadda da rahama tare da ita. Wani abin duniya ya kawo ta, take ganin kuma za ta yi asara, ko za ta rasa shi, ko za ta rasa wani ɓangare na shi. To shi yake sa mata su irin wannan tada hankalin. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To wannan sai nuna mana cewa Hawwa an halicce ta ne daga jikin Annabi Adam da ƙashin haƙarƙarinsa. Mu kuma zuri'arsu sai aka halicce mu da me? Da ɗigon mani. Sai zama shi Annabi Adam an halicce shi babu uwa babu uba. Ita kuma Hawwa an halicce ta da me? Da uba amma ba uwa. Annabi Isa shi kuma sai aka halicce shi da uwa amma ba uba. Mu kuma aka halicce mu da uwa da uba. Don Allah ya nuna cewa uwa da uban ba su ne suke samar da ɗan ba. Yana da ikon ya samar da mutum ko babu uwa ko babu uba, kuma yana da ikon ya samar ta ɓangaren uwa kaɗai ko ta ɓangaren uba kaɗai, don ya nuna hikimarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan wa ja'alahu nasaban wa sihra. Allah shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa, shi da daga ruwan mani, wa ja'alahu nasaban wa sihra, sai ya mai da shi dangantaka da kuma sarakuta. Ka ce dai dan wa'annan abubuwa guda biyu kaɗai aka halicci ɗan adam, dan ya samu dangantaka da kuma sirkantaka. Dangantaka shine yan uwantaka ta jini, sannan kuma da wato ainihin dangantaka ta auratayya, shine abin da ake cewa sirkantaka. Waja'alahu nasaban wa sihra. Yace wa kana rabbuka qadira, kuma Ubangijinka ya kasance mai cikakkiyar kudura ne. Sannan ya ce wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati wal ard, halittar sammai da kasai. Halittar sammai da kasai ɗin akwai ayoyi masu tarin yawa a cikin su. Halittar sammai da kasai, kai yawo a ban kasa kaga ayoyin Allah.
Wanda Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru kaifa bada al khalq, inda Allah ya kagi halitta ya kuma kyautata halitta a ban kasa. Idan ka shiga sama, sararin samaniya, to nan kuma ba a magana. Suna cewa akwai duniyoyi a cikin sama ɗin nan, majarra majarra. Mu wato majarra guda ɗaya da muke cikinta, to akwai wannan majarra ɗin guda ɗaya, to akwai ita wannan majarra ɗin kamar ka ce wata unguwa ce a sama, wata unguwa wadda take ɗauke da duniyoyi a cikinta. Akwai duniyar rana tare da abokanan haɗinta, duniyar rana da tare da abokanan haɗinta guda takwas ko tara da suke tare da ita, su Zuhal, su Mirrikh, su ad-duniya, sannan ka tsallaka har zuwa na takwas, wanda da Turanci zaka ga ana faɗansa su Mars, su Neptune, su wane ne, su Jupiter, su wane ne, wanda suke unguwar, wato suke tare da rana, suna gudu cikin wannan majarra ɗin, suna binta, suna zagaya ta. Ita kuma rana da wata da sauran su kuma suna zagaye ranar, su suna zagaye ranar, ita kuma ranar tana gudu. Da sun ce ba ta gudu, daga baya suka ce eh, sun gano tana gudu, amma gudu take yi cikin segonda guda tana cin kilomita dubu, kilomita miliyan 5 ne ko nawa ne cikin segonda guda, gudun da take yi tana zagayawa cikin wannan majarra ne. To bayan ita kuma akwai su duniyoyin da yawa da suke kuma tare da irin wannan ƙarƙashin majarra guda ɗaya. To wannan majarra guda ɗayan akwai biliyoyinsu a sama. Sannan kuma waɗanda ake gani wanda suke da haske kashi 5 ne cikin 100 masu ba da haske wanda ake iya ganowa. Wanda aka gano a yanzu, wanda aka gano ba su wuce kashi 1 cikin 100 ba. Akwai wanda ba a gano ba, masu hasken muke magana. Su kuma masu hasken kashi 5 ne cikin 100 in an danganta da wanda su ba su da ma haske, kuma duniyoyin ne su ba su da haske ba, don haka ba a ganin su. Duk ma'aunin da zaka sa, duk abin da zaka sa, ba zaka gan su ba. Su fa turawa ne fa suke faɗa wannan, ina magana binciken su turawa, ba abin da Qur'ani ya faɗa ba. Su suka ce akwai su duniyoyin kusan kashi 100, kashi 5 ne muke gani, kashi 5 ne suke ɗauke da haske kawai wanda ake iya ganin su, wanda ake iya gani. Akwai kashi 95 wanda su ba a ma iya ganin su, ba da za a yi ka gan su, Allah ɗaya ya san yadda suke. To cikin kashi 5 ɗin nan kuma haka zaka wanda ake iya gani kuma wanda aka gano bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. To ayoyi ne a sama ɗin nan wanda manzan Allah kaɗai ya bi ta gurin ya ga wasu daga ciki. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Shi aka bi da shi ta cikin saman nan har ya je ya wuce saman sammai bakwai, shi kaɗai yake da labarin komai da komai, sallallahu alaihi wasallam. Wani abin ba zai iya faɗarsa ba, dan da shi aka ratsa ta cikin saman sammai ɗin, aka wuce saman ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta bakwai, aka wuce saman sammai bakwai har aka zo inda wani halitta bai taɓa zuwa ba, har mala'iku ba wani ya taɓa zuwa gurin, sallallahu alaihi wasallam. To a cikin halittar sammai da kasai ɗin nan akwai ayoyi masu yawa. Shi yasa ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, yana daga cikin ayoyinsa halittar sammai da kasai, wa ikhtilafu alsinatikum, da kuma sassabawar harsunanku. Yace ya'ani ikhtilafu lughati min al arabiyya wal ajamiyya wat turkiyya war rumiyya. Yace yana nufin sabawar lugogi, yarurruka. Kenan kun gani ga wani sai kowa ya kashe tashi. Ya'ani ikhtilaful lughat, ana nufin sabawar harsuna, min al-arabiyya, daga larabci, wal ajamiyya, da kuma ajamanci. Ajamanci din shine duk wani yare wanda ba larabci ba. Shi yasa ya ce wa Turkiya wa rumiyya, Turkiya da rumiya din suna daga cikin ajamiyya. Turkanci da rumanci zaka samu yarurruka ne daban-daban. Wani yana magana da wani yare wanda baka jin me yake cewa, kaje yana magana amma baka san me yake cewa ba, dan a nuna maka aya, a nuna maka gajiyawarka. Ga wani yana magana da dan uwansa amma baka san me suke cewa ba. Wannan duk yana daga cikin ayoyin Allah, sassabawar harsuna. Sannan a cikin harshe guda kuma sai a samu sabawa daga wani zuwa wani. Harshe ɗaya ne, Hausa ce kowa yake magana da ita, amma in wani yana magana da Hausa sai ka yi tsammanin kaman da yaren haka aka haife shi. Wani kuma in yana yi sai ka rasa me yake cewa. Shi yasa zaka ga 'yan boko musu sun fi iya Faranshi kawai, sai dai a baka dama ka yi diskur da Faransanci. In ka ce yi da Hausa bai iyawa, bai iya magana da Hausa saboda bai kware ga harshen ba. Kaga harshe ɗaya ne amma wani ya fi wani kwarewa.
Wani ya fi wani fasaha. In wani ya zo yana magana sai ka saurare shi, inna minal bayani la sihra. Wani kuma in yana yi sai ya baka haushi, ka rasa me yake cewa. Amma kuma yare ɗaya ne, amma wani sai ya zama wani ya fi wani fasaha, wani ya fi wani balaga a ciki. Wani Allah ya bashi zalaqatul lisan, in yana magana da yaranka, yaranka ne, amma kai ka ga Allah ya bashi baiwa, kai ba za ka iya wannan bayanin ba. Shi ma wannan aya ce, yare ɗaya ne amma wani ya fi wani ƙwarewa. Sannan hatta kuma yadda ake fitar da makharijul huruf, shi kansa wannan aya ce. Yadda za ka fitar da ba'un, ka fitar da ta'un, ka fitar da tha'un, jimun, qafun, kawai ka nakalto daga motsawa iska ne zaka huro daga cikin huhunka, ka yi amfani da wasu mazamir da suke makoshinka, kawai iskan ya taho sai ka hada da harshenka ka tura shi wani gurin sai ya fitar da harafin da kake so. Wannan ba aya ba ce? Aya ce. Akuya ba za ta iya ba. Akuya in kace ta ce la ilaha illallah ba za ta iya ba, saboda ba za ta iya motsa. Kaga yafi komai, ita ce kalmar da tafi kowace sauƙi. Ita da ba abin da yake motsawa sai harshe. La ilaha illallah tafi kowace kalma sassauci akan harshe. Ita harshe kawai yake motsi wajen fitar da ita. Amma in kace dabba ta yi ba ta iya ba, saboda Allah bai ba ta wannan wato hikimar ta yi magana ba. Amma kai kake da damar ka motsa harshenka da makoshinka da kaza, ka fitar da haruffa. Haruffan nan su zaka har hada ka bayar da kalma, kalmomin nan su zaka har hada ka bayar da jumla, ka isar da saƙon da kake so a fahimce ka. Wannan ba aya ba ce? In wani guri yana maka ciwo, ka yi bayani, ka ce ma likita nan yake maka ciwo, shi kuma ta nan zai gano meye matsalar ka. In akuya ce sai dai ta ƙara a kasa gane menene, a taɓa a ce watakila ciwon ciki ne, a taɓa a ce watakila ciwon kaza ne. Ita ba ta iya bayani, sai dai ta ƙara, ba a san meye matsalanta ba. Amma kai sai ka yi bayani, ta hanyar wannan bayanin kuma za a samu hanyar da za a yi wa mutum magani. To kaga wajen bambantuwar yaren aya ne. A cikin yare ɗaya kuma fasahar ku ta bambanta, wani ya fi wani ƙwarewa, aya ce. Shi kansa yadda za ka fitar da kalmomi har ka yi magana, shi kansa wannan aya ce. Da yana cikin waqtilafu alsinatikum, da kuma sassaɓawar harsunanku, wa alwanikum, da sassaɓawar launinnukanku, min bayadin wa sawadin wa Samura, daga fari wani fari zuwa baki wani baki, wa Samura wani kuma zaka same shi mitis, wankan tarwada. Fala takadu tara ahadan illa wa anta tufarriqu bainahu wa bainal akhar. Kusan ba za ka ga wani ba face sai ka iya bambanta shi da waninsa. Wato duniya ba wanda aka halicci su su biyu iri ɗaya 100%, dole sai sun bambanta a wani gurin. Duk yadda suka yi kama sai sun bambanta a wani guri. Shi yasa malamai suke cewa hatta tagwaye da suke yin kama da juna, zaka samu kai da yake ba 'yan gidanku ba ne sai ka kasa bambanta su. Amma 'yan gidansu da sun gani sun ce wannan Hassan ne, wannan kuma Husaini ne, suna kallo sun gane, suna gane su, duk da sun yi kama kamar an tsaga kara, amma suna duba suna gane wannan wane ne, wannan wane ne. Ba yar za a ce su kansu sun kasa gane su. Kai ko da ta hanyar zanen yatsan nan ne sai sun bambanta. Iyakacin dai a ce 100% ko ina an duba komai daidai, amma ta hanyar zanen yatsan nan kowa nashi daban yake. Sannan kuma tun fara halitta har yanzu ba a taɓa yin mai zanen yatsa irin na wani ba, tun fara halitta har yanzu. Ba ca za a yi don wani ya mutu shikenan kuma yanzu in lamba ka ta Airtel ta ɓace kwana biyu sai ga same ta hannun wani. A ci don wani ya mutu shikenan sai a yi masa irin tashi. Tun farkon duniya har yanzu ba wanda yake da zanen yatsa irin na wani, ko da ta nan ne sai ana iya bambanta su. Kaga wannan sassaɓawa ce ta shafi launi da kuma wato ainihin sassaɓawa ce da ta shafi launin, hatta ɓangaren launin, waqtilafi alwanikum, da kuma sassaɓawar laununukanku. Wannan dalili ne mai girma da yake nuna ƙuduran Ubangiji, da kuma yake nuna cewa babu fifiko ga wani akan wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Sassaɓawar launin ba shi yake nuna mai launi kaza ya fi mai launi kaza ba. Zaka farin da zaka ga yana wa baki alfahari jahili ne. Kaga dan farinka kana yi wa dan baki alfahari dan kai fari ne, to jahili ne kai. Shi bakin waye shi? Allah yi. To kai waye ka? Shawara aka yi da kai aka yi ka fari?
Haka Allah ya ga dama, hikimarsa ce ya wannan fari ya yi wannan baki, hikimarsa ce wannan. Ba wanda ya fi wani tsakanin fari da baki sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Ba wani yare da ya fi wani yare, mun gane ko? Ba wani yare da ya fi wani yare ya ce wannan yaren ya fi wannan. Kowanne saƙo ne yake isarwa, kowanne saƙo ne yake isarwa. Harshen Larabci abin da ya fifita shi kawai an saukar da wahayi da shi ne, an saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci, amma ba wai tsagwaron yaren ba. In ka cire martaban Alƙur'ani da kuma kasancewarsa yaren shari'a, aka dawo aka gwara yare da yare, to ba wani yaren da ya fi wani. Shi yasa malamai suka yi saɓani a aljanna wani yare za a yi, aka ce ba wanda ya sani. Wasu ka ce Larabci, aka ce mai dalili, mai hujjar ku? Ba wani wanda yake da hujjar Larabci za a yi a cikin aljanna. Ta yiwa sai mun je Allah ya kirkiro mana wani yare sabo wanda ba kowane iri ba mu yi magana da shi a cikin aljanna. Ba wanda yake da dalili gamsasshe da zai nuna ga yaren da za a yi magana da shi a cikin aljanna. Da haka yarurruka, bambancin yare ba shi ke nuna fifikon yare kaza a kwan kaza ba, ba shi ke nuna wannan ba. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi karamcin ku a wajen Allah shine mafi takawarku. Shi yasa mala ya ce walaysat hazihi al-ashiya min fi'l lutfa. To wannan bambance bambance da aka samu daga fari zuwa baki ba fa aikin dugon mani ba ne, ba aikin dugon mani ba ne ya janyo bambancin. Wala bi tadakhulil abawaini, kuma ba wai aikin iyayen ba ne, babu tasirin iyaye akai. Ce iyaye ne saboda kasancewar iyaye kaza kaza shi yasa kaza, duk ba wannan. Famanil fa'ilu idan, to wane ne ya aikata wannan bambance bambancen kenan? Sai ce innahu Allahul qadiru ala kulli shay, wanda ya haka shine Allah wanda yake da iko akan dukkanin komai. Allah ne yayi wannan. Wani balarabe fari tas, matar shi ta haihu ɗa baki, ya ce bai gane ba. Ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi bai gane ba ne, shi fari matarsa fara, Larabawa, amma kuma gashi an haifo mishi ɗa baki irin. Manzan Allah ya ce akwai raƙuma a gidanka ko shanu? Ya ce akwai. Ya ce cikinsu akwai wanda yake da kalar abin nan, wanda yake wani iri ne? Ya ce farare ne. To cikinsu akwai babu su haifi wani wanda yake da kalar ruwan toka-toka ba? Ya ce akwai. Ya ce to ya aka yi haka? Ya ce mai yiwa can cikin kakannin shi ne. Ya ce to kai ma naka mai yiwa can cikin kakannin, can cikin kakannin shi ne mai yiwa aka samu wani baki. To kaga shi kai baki kiran matarka ta aiho bature, kar ka ce baka yadda ba. In za ka kore shi sai ka yi li'ani. Matarka kai baki kirin da kai, ita ma baka sai ta aiho bature. In ka ce baka yadda ba, ka saba ma Allah. Yawwa, an gane. Matuƙar matarka ce, ɗanka ne, ɗanka ne kawai. In ka ce kuma baka yadda ɗanka ba ne, sai ka kawo dalili. Babu ka da dalili, sai dai ka ka yi rantsuwa, ka yi li'ani, ka kore wa kanka ɗan ta hanyar li'ani. Amma ba ka da wata hanya da za ka kore wa kanka ɗan don matarka ta haifi bature. Ƙudura ce ta Ubangiji, yana da ikon yayi abin da ya ga dama. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, shine wanda ya halicce ka ya daidaita ka. Fasawwaka taswiya shine tana koma zuwa ga adamun nuqsan fil a'dha. Fasawwaka ma'ana ya daidaita gabobinka. Ta taswiya tana komawa ila adamin nuqsan fil a'da, ma'ana ya daidaita gabobinka, ba wata gaban da tafi wata. Inda kafar kaɗai ta fi ɗaya tsawo sai ka riƙa tafiya kana dingishi, haka za ka kasance. Amma sai zama an daidaita kafafuwa, an daidaita hannuwan, an daidaita kaza, sai zama an daidaita gaɓoɓin jikinka. Shine ta'dil, shine at-taswiya din. Shi kuma ta'dil yarji'u ila adami takhalufi fiha, yana koma zuwa ga rashin takhalufi, wato bambantuwa a tsakaninsu. Zaka gaɓoɓin ba su bambanta da juna ba. To Allah shine wanda ya halicce ka, ya daidaita gaɓoɓinka, bai yi su tare da wata tawaya ba, sannan kuma ya yi su ba tare da wata ta bambanta da wata ba. Duk Allah ne subhanahu wataala yayi wannan, shi ke da kudura akan wa'annan abubuwa. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma bambantuwar harsunanku da kuma laununnukanku.
Inna fi dhalika laayatin lil alimin. Lalle a cikin wannan abin da Allah yayi akwai ayoyi ga masana, ga masu ilimi. Wannan a ruwayar Hafs. Hafs shi kaɗai yake da ruwaya da ta zo tare da kasrul lam lil alimin, amma sauran qurra duk sun karanta da lil alamin. Inna fi zalika laayatin lil alamin. In an ɗauke shi lil alamin akan qira'ar jumhur, ma'ana ayoyi ne ga talikai, mutanen duniya, saboda waɗannan ayoyin ba sa ɓuya ga jahili balantana malami. Aya a cikin halittar samai da kasai, da jahili da malami kowa ya sallama. Ayoyi a cikin bambantuwar har wato yare da bambantuwar launi, wannan abu ne da yake bayyana ga kowa, da malami da wanda ba malami ba. Shi yasa suka fassara shi da lil alamin, abin da suka karanta da lafazin al'alamin. Hafs da ya karanta da al'alimin yana nufin masana, malai ai al'uqala kenan, masana masu hankali. Nan malamai suka ce ishara ce zuwa ga wasu abubuwa da suke ɓoyayyu a cikin wa'innan ayoyin da ba wanda zai iya gano su sai malami. Yanzu wannan bayanin da muke mun faɗi wasu abubuwan da watakila sai ta hanyar bincike kaɗai ake iya gano su, ba a zahiri suke ba. To su ne irin abubuwan da kalmar alimin take ishara zuwa gare shi. Akwai ɓoyayyen wasu ayoyin da suke ɓoye cikin halittar samai da ƙasai, masu ilimi kaɗai suke gano su. Akwai ɓoyayyen ayoyi a cikin saɓawar harsunanku, akwai ɓoyayyen ayoyi a cikin saɓawar laununukanku, wanda masu ilimi kaɗai suke gano su. Sai zama a cikin wannan akwai yabo ga ilimi, an zo da wani abu na yabo ga ilimi da kuma masu ilimi. Ya ce kuma wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyinsa alamomin da suke nuna ƙuduransa da girmansa, manamukum bil laili wan nahar, baccinku da kuke yi a cikin dare da yini, wabtigha'ukum min fadlihi, da kuma neman ku da kuke yi daga falalansa. Malai ce wal ma'ana, ma'anansa, wa min ayatihi manamukum bil laili, yana daga cikin ayoyinsa baccinku da daddare, aya ce ta Ubangiji. Manamukum bil laili, bacci da daddare. Kana zaune baka san lokacin da zai zo sace ka ba, wata aya ce. Kana zaune sai dai kawai kaji kana gyangyaɗi. Wani ma har yayi baccin yayi gyangyaɗin ayi magana ce ba bacci yake ba, ko wallahi bacci yayi. Ranar muna karatu da wani a makaranta, yana ta bacci har da mun shari. Da na ce mashi ya tashi yana bacci, a bai bacci ba, a ba bacci yake ba, ai din natsuwa ce. Sai na ƙyale shi, sai muka ci gaba da karatu. Jima kaɗan da ya fara mun shari, ina da waya ta biyu, sai na ɗauko na sa rikodin, na mishi bidiyo yana ta kar kar, sai na kashe. Ce wani tashi kana bacci, ai na ban yi bacci ba, sai na nuna mishi bidiyo. To kaga sai ma mutum ya baccin bai san yayi ba, bai san lokacin da ya zo ya saɗaɗo ya sace shi ba. Sannan kuma wata ƙaramar mutuwa ce, wani ƙananan mutuwa ne, wani nau'i ne na mutuwa shi ma Allah ya kira shi da suna alwafat. Za a zarewa mutum shu'uri, duk da yana numfashi amma bai san me yake gudana ba, me yake faruwa a gefensa. Shi yasa wani nau'i ne na mutuwa shi wannan bacci din. Shi yasa suke cewa idan mutum ya yi awa 8 yana bacci ya wuce, wannan bincike ne na masu ilimi. Idan mutum ya wuce awa 8 yana bacci, to yana kusantar mutuwa da kashi 25 cikin 100. Ina masu baccin nan. Shi bacci normal daga awa 6 ne zuwa awa 8. In ya wuce to kana matsar, kana ƙara lokaci, kana ƙara matsar mutuwa. Lokaci na ƙaruwa, kana ƙara gusawa zuwa ga mutuwa. Kenan sai ka yi ƙoƙari ka tashi don kar ka yi tazarci. Baccin nan ba ƙaramin aya ba ce da take cikinsa. Shi ne ce yana daga cikin ayoyin Allah baccin ku bil laili da yake zuwa da ku da daddare, wa manamukum ko wa ibtigha'ukum min fadlihi bin nahar, da kuma neman ku da kuke yi daga falalan Allah da rana. Wannan ana faɗar galibi ne. Malam ya fassara da galibin abin da yake faruwa. Yana istidlali da aya da muka ta wuce a cikin suratul Qasas, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara Litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin rahamar sai ya sanya muku dare da yini don ku samu natsuwa a cikin daren, sannan ku nema daga falalansa a cikin yini. Amma malamai suka ce inda za a bar ayar kamar yadda Allah ya itlaqin ta da zai fi yadda aka yi itlaqi, domin daga cikin mutane akwai wanda abincinsa da daddare yake neman sa, shi da daddare yake neman abinci, da rana kuma yake bacci. Mun gane, shi da rana yake bacci, da daddare yake neman abinci. To kaga wannan ba za ka haramta masa yin bacci da rana ba, ko ba za ka ce ba zai yi bacci da rana ba, ba za ka haramta masa hujja da wannan ayar, sai fa in an samu wani dalili can da ya hana ko ya karhanta yin bacci lokaci kaza, wannan wani dalili ne daban. Amma a cikin ayar ba inda aka nuna kar a yi bacci da rana, sannan kuma kar a nemi abinci da daddare. Da haka da bacci da kuma nema daga falalar Allah a kowane lokaci aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ba zai zama nema da rana shine aya, amma inda daddare ba ne ba aya ce ba, ko kuma bacci da daddare shine ayar Allah, amma inda rana kai bacci ba aya ba ne. Za mu fahimci haka? A'a, inda rana kai bacci aya ce daga cikin ayoyin Allah, haka inda daddare kai bacci. Inda rana ka nemi abinci, wannan neman aya ce, haka kuma inda daddare ne. Kisa ai itlaqin a bar ayar ala itlaqiha shine abin da yafi dacewa. Akwai wasu lokuta da shari'a ta hana neman abinci, in lokacin yayi sai mutum ya haƙura. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bay, wa zarul bay, nan an hana. To in ka nemi abinci bayan liman ya hau mimbarin juma'a an yi kiran sallah, sai zama kai haram, ka nema daga falalan Allah lokacin da shari'a ta hana. To haka akwai lokuta da aka karhanta bacci irin bayan asuba da bayan la'asar. Wa malamai karhantawa suka yi, ba wai haramtawa ba. Ga mutumin da ya aiki ya gaji kuma ya zama ba ana bin sa bashin bacci, zai iya bacci a lokacin ba matsala, tunda bashi ake bin sa, ko bayan la'asar ne ko ba zai cutar da shi ba. Amma haka kawai ka kwanta bayan la'asar, to wannan yana haifar da wasu matsalolin. To haka kuma kwantawa bayan asuba, to shi ma malamai suna karhanta irin wannan. To sai mutum ya kaurace wa irin wa'annan lokuta in dai ba larura ba. Sannan a cikin wannan akwai karhanta roƙon mutane buƙata, amma ta hanyar ishara da talmihi. Wabtigha'ukum min fadlihi, neman ku daga falalarsa. In ka tashi nema a wajen wa zaka nema? A wajen Allah. Kenan zuwa kana roƙon mutane kana bara, wannan kuskure ne, musamman kamar yadda shi sana'a. Asalin bara haramun ne sai da larura. An gane asalin bara, asalinsa bara da maula, irin masu laɓewa gefen katanga ka fito Alaji kaza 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 kaza, ya mayar da abin sana'a, haramun yake ci, kuma yana ciyar da iyalinsa da haram. Masu cewa a babu ta annabi, ƙarya suke yi, annabi baya cin sadaka, ba ta annabi ba ce. Haka suke cewa ko a babu ta annabi, wasu sadaka ta annabi ce, annabi baya cin sadaka, aslan haramun ne annabi ya ci sadaka da shi da iyalan gidansa. To ya za a yi ta zamo tashi taka dai, kuma haram ne. Sai da larura, ka rasa abin da zaka ci, ka rasa mai baka ranci, ka rasa mai baka, kuma gana jin yunwa, sai ka yi bara. Mutumin da dukiyarsa ta talafa, ta talwanta a lokaci ɗaya, har mutum uku cikin makusantansu za su ce wani ya talauci, wannan ya halatta ya bara har ya samu abin da zai tsayar da rayuwarsa. Haka mutumin da ya ɗauki wata hamala, kaga mutane na faɗa, ka raba faɗan, kuɗi ne ya haɗa suka ce ka ɗauki nauyi, shi ma ya halatta mutum ya yi bara don ya sauke wannan nauyin. Da mutumin da kuma ta annoba ta afka ma dukiyarsa ta lalata ta gaba ɗaya a lokaci guda, shi ma ya halatta ya yi bara har zuwa lokacin da zai samu abin da zai tsayar da rayuwarsa. A lokacin da larura ta halatta maka bara, to laruran fa tana kaucewa, baran ta dawo haramu. Mun gane wannan? Ka rasa abin da zaka ci, to ya halatta ka yi bara. Menene abin da zai iya saya maka abinci yan filasan tushe wanda zaka ci ka kushe a nan garin Arlit, wadda za ta kwadda kai, ba kuma sai ka hada da kaji da kaza ba su dankali, a ka samu abinci da irin na talakawa, shinkafa da wake da mai da yaji, wanda zai kwadda ka. A ya sa dankali ya sa abu mai kima mai daraja da yawa abubuwa dai. To in ya samu shinkafa da wake wadda ake saidawa, ko ya samu irin dan waken nan na gefen titi ko awara, ya ci ya ƙoshi, Nawa zai iya kwadda shi? Dala 100 yana isan shi. To in yayi bara ya samu dala 100 wanda zai ishe shi ya ci ya ƙoshi, to yanzu haramun ne ya ci gaba da bara bayan ya samu dala 100. An gane ko? Bayan ya samu ɗarin, to haramun ne ya ci gaba da bara, haramun ne. Yanzu ya je ya amfani da ɗarin ya ci ya ƙoshi, sai ya ci gaba da neman dako, ya ci gaba da neman sana'a, ya ci gaba da neman kwadago, ya ci gaba da neman ina zai ɗauki burgi, ina zai ɗauki bulo a bashi kuɗi. In a ƙauye ne, ya ɗauki igiya ya je ya ice kafin wannan awaran da ya ci ta ƙare aiki, ya ruga a guje ya saro itace ya zo ya kasa ya saida. In lokacin ya yi ji wata yunwar bai samu abin da zai ci ba, kuma sai ya sake yin bara har zuwa lokacin da zai samu abin da zai tsaya da kafafuwansa. Amma in ya mai da ita sana'a, da ita yake ci, da ita yake sha, ta zama bara ita ce sana'arsa, to haramun yake ci, haramun yake ciyar da iyalinsa da shi. Dan Allah ta'ala ya ce wabtigha'ukum min fadlihi, da kuma neman ku daga falalansa. Shi yasa manzo Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana bara sai ya zo ranar gobe kiyama fuskansa ba ko da tsoka ɗaya ta nama, duk ya bara ce a duniya ya cinye. Haka zai zo kwarangwal skelet, haka zai zo ranar gobe kiyama fuskan ba nama, duk ya cinye, saboda dan maula ne, dan bara ne. Allah ya kare mu daga bara, kaskanci ne da wulakanci wannan. Allah ya ce wabtigha'ukum min fadlihi, da kuma neman ku daga falalarsa. Yace inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi li qaumin yasma'un, ga mutane da suke sauraro. Ay yasma'un alquran, wanda suke sauraron alqur'ani, fa yusaddiqunahu, in sun saurare shi kuma su gaskata shi, su yi aiki da shi. Suna sauraron shi sama'a tadabburin wa atibar, sauraro na tadabburi da ɗaukan darasi, in kuma sun samu darasi a ciki su yi aiki da shi. Yace wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a, kuma yana daga cikin ayoyinsa subhanahu wa ta'ala yurikumul barqa, yake nuna muku walqiya. Mala ya ce wa huwa shararatul kahraba'iyya, shine wannan tartsatsi na kuran, tartsatsi ne irin na kuran. Shi wannan walƙiyar tasirin ta ɗaya da na kuran, shi yasa in ta bugi mutum sai kaga ya kame, yadda ka san kuran ya kama mutum. Mun gane? Shi yasa ya ce wata sharara ce kahraba'iyya mai kama da na kuran, allati tazharu fil jawi, wadda take bayyana a cikin sarari, wa khasatan inda sahabil mutarakim, ce musamman ma a lokacin da aka yi hadari irin wanda yake mutarakim mai hauhawar junan nan, ai wani girgije ne ke zuwa ya gogu da wani, sai a samu wannan tartsatsin. Shi fa girgijen ɗauke da ruwa yake, amma in ya zo ya gogi ɗan uwansa, kamar kai ne in ka ɗauko dutse da dutse ka goga sai ka ga wuta ta ƙyasta. To haka shi ke samar da wannan walƙiya ɗin in ya zo ya gogi junansa. To kaga sirrin ƙuduran Ubangiji, ga ruwa ga wuta a guri ɗaya. Shi yasa wani mai hikima yake cewa jam'un naqidaini min asrari qudratihi haza sahabun bihi ma'un bihi naru. Yace haɗa kishiyoyi guda biyu, wannan yana daga cikin sirrukan ƙuduran Ubangiji. Yace ga girgije nan, ga ruwa a ciki, ga wuta. Kai ka isa ka haɗa ruwa da wuta wuri ɗaya? Sai dai ɗaya ya kashe ɗaya. In wutar ta fi yawa ta kashe ruwan, in ruwan ya fi yawa ya kashe wutar, amma ba su haɗuwa tare su zauna guri ɗaya. Amma Allah sai ya haɗa su. To wannan yana nuna ƙudurar Ubangiji akan dukkanin komai. To wannan walƙiyar yana faruwa ne daga wato hadari wanda yake almutarakima, wa yansha'u anhu ar-ra'd, kuma sai kaga wato wannan aradun, wannan ƙara ɗin, tartsatsi, sai kaga ya ƙagu daga wannan walƙiyar. Yasa in kaga walƙiya walau walau sai ka ji kuma ƙara, don tare suke zuwa. Wannan walƙiyar dama ita take haifar da wannan ƙara. To wannan yana daga cikin ayoyin Ubangiji, tsoratarwa ne. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan, a matsayin mai tsoro, ay mimma yushibuhu min as-sawa'iq, saboda tsoro daga abin da yake tare da wannan walƙiyar na tsawarwaki, shine khawfan. Khawfan mimma yushibuhu min as-sawa'iq, saboda tsoro da tsoratarwa daga abin da yake tare da shi na tsawarwaki, wa tama'an, da kuma kwaɗayi, fi ma yushibuhu min al-matar, a tattare da abin da yake tare da shi na ruwan sama. A lokaci guda ya baka tsoro, Kuma ya sa maka kwaɗayi. Kana kwaɗayin ruwan ya zubo don ka yi noma, sannan kuma kana tsoron wannan tartsatsin kar ya same ka ya cutar da kai. Khaufan wa tama'an a lokaci guda, abu ɗaya ne ya sa ka tsoro kuma ya sa ka kwaɗayi, abu ɗaya. Wannan aya ce ko ba aya ba ce? Ka tsorata daga tartsatsin, sannan kuma ka kwaɗaitu daga mai ruwan. Shi yasa Allah ya bada misali da shi a cikin Alkur'ani, ya bada misali da wuta, ya bada misali da ruwa. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulmatin la yubsirun summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Sai ce aw kasayyibin minas sama'i fihi zulmatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hazara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Yakadu al-barqu yaqtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anan misalai ne Allah yake bugawa. In kun je kun saurari karatunmu na Alwabil Sayyib, mun Ibn al-Qayyim yayi warwara game da wa'annan misalan, me ake nufi da su. Dan akan munafikai ake bada misalan, akan misalai ake, akan wuta an bada misali da wuta akan munafikai. Mutum ya kunna wuta, lokacin da ta haskaka abin da yake gefensa gaba ɗaya, sai Allah ya tafiyar da hasken wutar, sai ya bar masa da zafinta. An gane? Sai ya bar zafin, sai ya bar masa da wannan zafin na wutar. To shine wannan abin da munafiki yake samun kansa a ciki. Sai ya dan fara samun hasken Alkur'ani, sai Allah ya tafiyar da hasken. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Sai ya zama zafin ne kawai zai wanzu tare da shi, zafin wutar. Yanzu ba haske sai zafi. In ya je lahira kuma za a bashi haske, tunda shi ma ya yaudara, za a bashi haske, yana tafiya yana kunnawa, sai ya zo kan siradi sai hasken ya mutu. Shi ma anan ba haka ya zo mana ba, ce ni ahli sunna ne, ni musulmi ne. Ya zo a matsayin munafiki da sunan sunna, ya zo ya shigo cikin ahli sunna don ya san sirrin su, ya tarwatsa su ko wani abu irin wannan. Wannan shi ya kawo shi. Kaga sai ya yi amfani da wannan damar a ɓoye ya yaudare su, ya zo da alaman haske, ashe duhu ne tare da shi. To shi ma za a bashi haske ranar gobe kiyama. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushirakum al-yawma jannati zuwa ƙarshe. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Kaga da hasken zai zo da farko, sai hasken ya ɗauke. To in ya ga duhu sai ya fara kiran muminai, unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu dosano hasken ku. Wannan misali ne ake bayarwa da. To shi ma ruwan haka, Alqur'ani yakan sauka da ruwa, amma tare da wannan ruwan akwai aradu, akwai tartsatsi. Hadari yakan sauka da ruwa, amma tare da wannan ruwan akwai aradu, akwai tartsatsi ko? To haka Alqur'ani yake saukowa da alkhairi na wahayi, tare da wannan wahayin akwai tsawatarwa, a daina zina, a daina shan giya, wanda ya kaza azaba, shine ma'anan tartsi din. Alqur'ani yakan sauko tare da wannan tartsatsi na haramta kaza, abu kaza haram ne, wanda ya kaza za a yi masa azaba. Amma kuma me akwai ruwa, kamar yadda hadari yake saukowa da tartsatsi, mu ji tsoron tartsatsin, sannan ya sauko da ruwa, mu yi kwaɗayin wannan ruwan ko don zai amfane mu. Ta haka Qur'ani yake saukowa tare da tartsatsi don mu ji tsoron wannan tartsatsin na tsawatarwa, mu guji abin da Allah ya hana, abubuwan da Allah ya ce in mutum yayi kaza fa jazaohu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi. Duk wannan tsawatarwa ne, sai mu kaurace wa wa'annan tsawace tsawacen da abubuwan da suke janyo su, sai mu yi amfani da abin da ruwan ya zo da shi, ya sauka da shi, ko abin da Alkur'ani ya sauka da shi na wahayi wanda zai amfane mu. To haka Allah yake haɗa wa'annan abubuwa a lokaci guda. Yurikum albarqa khawfan wa tama'a, ya nuna muku walqiya wanda zai sa ku tsorata, wa tama'an kuma ya sa muku tsammani da kwaɗayi. Wa yunazzilu minas sama'i ma'a, sannan ya saukar da ruwa daga sama, fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta. Yace wannan taqaddama ma'anahu, ma'anansa ya gabata. Inda fi zalika la'ayatin liqaumin yaqilun, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane da suke hankaltar al'amura, ay lahum uqulun salima, ga masu hankula lafiyayyu, yasta'milunaha fi an-nazari wal istidlal, wanda suke amfani da hankulan nasu wajen yin nazari da kafa hujja. Domin hankali akwai aqlu idrakin, akwai aqlu rushd. Aqlu idrakin kowa yana da shi, da mumini da kafiri kowa yana da hankali da zai gane Abu mai kyau da mara kyau, hankali na riskar abubuwa. Amma aqlur rushdi wannan ba kowa yake da shi ba, sai masu imani suke da hankali na shari'a. To hankali na shari'a duk inda kaga ana yaban hankali da shi ake, ba ana yaban wato aqlu idrak ba. Aqlu idrak wannan manatut taklif ne, a jikinsa ake rataye duk wata doka ta shari'a. Dokar da ta hau kan musulmi ta hau kan kafiri shi ma sai in yaki. Amma aqlur rushdi shine abin yabo, shine wanda zai yi amfani da hankalinsa yayi biyayya ga dokokin Allah. Idan muka zo darasi na gaba insha Allah ma tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.